Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ‘yan uwana musulmai, hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Sunan Turmuzi da Sunan Nisa'i da Sunan Ibn Majah da Sunan Darimi da Sunan Nisa'i da sauran littattafai na sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk sun fitar da wannan hadisi. Hadisin Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: ya ma'ashar shabab, ya taron matasa, man istata'a minkum alba'ata, duk wanda yake da iko a cikin ku na alba'a, wato ɗawainiyar aure, responsibilities na aure, falyatazawwaj, to ya aure, domin shi aure fa innahu aghaddu lil basar, domin cewa shi aure yana kiyaye ganinka, kakka ga matar da ba taka ba, wa ahsanul farj, kuma yana kiyaye gabanka, haka je kai ta zina. Aure yana taimakawa akan wannan. Annabi ya ce duk wanda ba shi da ikon yin aure, fa alaihi bisawm, to ya ringa yin azumi, fa innahu lahu wija, domin cewa azumi garkuwa ne a gare shi, wato zai tsare masa wato sha'awarsa, zai kiyaye masa ganinsa, zai kiyaye masa wato gabansa, kai ya je saba wa Allah subhanahu wa ta'ala da su. Saboda haka samari da 'yan mata, a yi aure. Son aure wato ibada ne, an gane ko? Kuma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka ji kana son aure, ki ji kina son aure, ‘ya'yan uwata. Wannan shine. Allah sa mu dace. Wassalam.